Jiya aya ce take yanke hanzari ga mutanen Makka, mutanen da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma ma waɗanda za su suka zo bayan su, wajen cewa Allah ya aiko manzanni don ya yanke hanzari kada wani ya aikata ba abin da Allah yake so ba, ko ya je wa Ubangiji da ba da abin da Allah yake so ya zo masa da shi ba, musamman mafi haɗari ya zo yana yin allantaka da wani Allah ba Allah ba. To yanke wannan hanzari shine Allah ya ce ya aiko manzanni, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da bai aiko shi ba to suna da hanzari, za su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. To amma wannan hanzari sai Allah ya yi shine Allah ya ce falamma ja'ahum al-haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu, shine lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka fassara falamma ja'ahum al-haqq, lokacin da annabi ya zo musu, daidai ne. Falamma ja'ahum al-haqq, lokacin da musulunci ya zo musu, daidai ne. Falamma ja'ahum al-haqq, lokacin da alqur'ani ya zo musu, daidai ne. Falamma ja'ahum al-haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu, manzon Allah ya zo musu, Qur'ani ya zo musu, musulunci ya zo musu. Wanda daman musulunci shine Qur'ani, shine zuwan manzon Allah. To da lokacin da gaskiya ta zo musu, min indina, daga wajenmu, shine daga wajen Allah ta'ala. Qalu, sai suka ce, su waye suka faɗa? Waɗancan waɗanda Allah yake ba mu labari su ne mutanen Makka da Allah ya zo ya aiko manzon Allah. Allah ya ce da ba aiko manzo ba ga abin da su ce. To amma da gaskiya ta zo musu, qalu, sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, me yasa ba a bashi irin abin da aka ba wa Musa ba? Wannan Yahudawa ne suka lakanta wa mushrikan Larabawa cewa yadda za su fito na fito da manzon Allah, shi ne shi in shi annabin Allah ne, me yasa ba a bashi sanda ba, ba a bashi hannu ba irin yadda aka ba Annabi Musa? Kaga yadda ake ƙoƙarin ce gaskiya ko wai me yasa ba a bashi ba? Wanda kuma kafin mu karanta abin da Allah ya faɗa, mun sani cewa dukkanin manzannin Allah kowa akwai abin da Allah yake bashi. Abin da aka ba wa Annabi Salihu ba shi aka ba Annabi Musa ba. Abin da aka ba wa Annabi Musa ba shi aka ba Annabi Isa ba. Abin da aka ba wa Annabi Isa ba shi aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da wata mu'jiza wadda dukkaninsu ta ɗari waɗanda su suka zo da ita. To sai suka ce, ku ce da shi me yasa ba a bashi kwatankwacin abin da aka ba wa Musa ba? Sai Allah ya ba su amsa ce, awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, yanzu su din ba su kafircewa abin da daɗin aka ba wa Annabi Musa ba? Da aka ba Annabi Musa din sanda din da hannu din, wannan waɗanda aka turo musu sun yi imani? Su yi imani ba. Ashe abin ba akan wannan ba ne ba, kawai akan ɗagawa ce. Shin awalam, shin ba su kafircewa da can, ba su kafircewa abin da aka ba wa Musa ba? Ƙalu, suka ce sihirani, ce wai tsafi ne. A nan malamai sun tattauna akan awalam yakfuru, shin ba su kafircewa da can kafin aiko manzon Allah, ba su kafircewa abin da aka ba wa Musa ba? Shine suke neman kuma wai a zo musu da abin da aka ba wa Musa. To wannan dalilin na cewa ba su kafircewa ba, suwa ake ne? To ana shine malamai ko suke mai da wannan zamiri, su ce ai wannan zamiri ana nufin waɗanda suke zamanin Annabi Musa. Me in idan ka in an ce waɗanda suke zamanin Annabi Musa, to ai ba da su ake magana ba. Su suka ce a abin da ake nufi shine shin waɗancan ɗin waɗanda aka tura Annabi Musa da sanda ɗin Fir'auna da mutanensa, ai ba su yi imani ba. To inda ba su yi imani ba kuma da a ga muku na kuma ba ku yi imani ba. Wasu ka ce kuma a'a, ai lamirin Bai taɓa, ana nufin waɗanda ake magana da su, su ne mutanen Makka, ko a ce waɗanda suke zamanin manzon Allah, da su ake. Abin da ya sa kuwa, domin shi tun da aka ɗauko lamiri, falan ma ja'ahumul haqq, da su ake, qalu, da su ake. To da shi kuma ittihadu dhama'ir aula min tafriqiha. Shi damiri in aka jero shi kaza kaza, to ba kuma a cewa wannan na wannan ne, a duk na abu ɗaya ne, duk na abu ɗaya ne. To na awalam yakfuru ana nufin mutanen zamanin manzon Allah. To idan ana nufin mutanen zamanin manzon Allah, to ai su bisa kafirce ba su ma zamani da Annabi Musa ba, ballantana su kafirce masa abin da aka bashi. Wanda ce a'a, ai abin da yake ka'ida ta Ubangiji, duk waɗanda suka kafirce wa wata aya ta wani annabi, to sun kafirce wa duk abin da aka ba wa annabawa. Kamar yadda muke gabata a cikin suratul Shu'ara, inda Allah yake cewa kazzabat 'adun lil mursalin, kazzabat qaum nuhin lil mursalin, kazzabat 'adun lil mursalin. Dukkanin annaba sai ce sun karyata manzannin Allah. To a nan da Allah ya ce ai bisa kafirce ba, ma'ana su mutanen Makka kamar yadda suka kafirce wa Alkur'ani, haka ne suka kafirce wa wancan mu'jiza da aka ba wa Annabi Musa, domin dukkaninsu abu ɗaya ne, dukkaninsu daga wajen Allah suke. To duk wanda ya kafirce wa wani abu daga wajen Allah, to ya kafirce wa dukkanin abin da suka zo daga wajen Allah. Kamar da Allah ya cewa kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bi bal hum qaumun taghun. Hakan nan ma atal ladina min qablihim min rasulin, babu wani manzo da ya zo kafin su, kafin mutanen Makka, illa duk a can babu wani manzo da ya zo a baya, illa qalu sahirun aw majnun, sai mutanen wannan manzo sun ce matsafi ne ko kuma mahaukaci ne. Allah ya ce dukkanin su baki kamar bakin su ɗaya. Sai Allah ya ce atawasaw bi, wasu ma juna wasiya ne, mutanen annabi Nuhu su ce ga abin za mu faɗa, suka faɗa mutanen annabi Hudu, Adawa, cewa ga abin da muka faɗa wa annabi Nuhu, kuma in naku ya zo ku faɗa masa haka. Mutanen Adawa, mutanen annabi Hud, su ma suka faɗa wa Samudawa, mutanen Annabi Salihu, ga abin da muka yi da manzonmu, kuma an zo ku faɗa masa haka. Su ma kuma abin da Samudawa, mutanen Annabi Salihu, suka faɗa mutanen Annabi Shu'aibu. Wa Allah ce wai haka suke wasu ne? Allah ce a'a, bal ba haka suke ba, bal hum qaumun taghun, mutane ne da suke tarayya a wajen ƙetare iyaka. Sai ka ji dukkanin tafiyar ta su duk iri ɗaya ce, ba bambanci. To shine a saboda haka awalam yakfuru ana nufin mutanen zamanin manzon Allah, ai su ma sun kafircewa abin da aka ba wa Musa, tunda sun kafircewa abin da aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu sihrani tazahara, suka ce wai tsafi sihirani, wato tsafi ne guda biyu, ko sahira ne, matsafa ne guda biyu. Ma'ana da abin da aka ba wa Annabi Musa tsafi ne, abin da aka ba manzon Allah ma wai tsafi ne. Tazahara, da suke taimakekeniya da juna, wannan ya taimaka wannan, wannan ya taimaka wannan. Wa qalu, sai suka ce inna bi kullin kafirun, mu masu kafircewa ne da dukkaninsu. To sai Allah ya kawo tambaya, magana ta hankali. Qul, faɗa musu ya Rasulullah, jayayyar ta yi jayayya, to dole a samu ta hanya da za a fahimci mai gaskiya da kuma wanda ke ba shi da gaskiya. Ka ce da su fa'atu bi kitabi min indillah. To an ji mun haka ne, a ajiye maganar abin da aka ba wa Annabi Musa a Taura da abin da aka baka a Alqur'ani. To abin da yake da magare su, fa'atu bi kitabi min indillah, to ku ku zo da wani littafi daga wajen Allah, huwa ahda minhuma, wanda ya fi shiryatarwa sama da Alqur'ani, ya fi shiryatarwa sama da Attaura. Ku zo da shi. Ku ce ku zo da wani littafi wanda shine ya fi shiryatarwa, yake da shari'o'i, yake da hukunce-hukunce, yake da bayani akan kyawawan halaye, yake bayani akan yadda ake zamantakewa al'umma, Ku zo da wani littafi daga wajen Allah wanda ya fi su shiryatar da mutane zuwa daidai. In sun zo da shi, ka ce da su attabi'u, ni kuma zan bi littafin, zan bi littafin. Ni dai ga nawa na ga mun kawo daga wajen Allah, kun ce a to ai ba za a zo da haka ba, tunda kun yarda da Allah, ni ma na yarda da Allah. To wannan zancen Allah ne, kun ce a ba za a bi shi ba, to ku zo min da wani abu wanda za mu bi, wanda ya fi wannan shari'a. In kun zo da shi, attabi'u, ni zan bi shi din. In kuntum sadiqina, idan ku masu gaskiya ne cikin da'awa da kuke yi. Fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba ya rasulullah, ma'ana ba su zo maka da abin da ka nema ba, to fa'ala, to kai sani annama yattabi'una ahwa, cewa suna bin soye-soyen zuciyarsu ce. Wa man adallu, babu wanda ya fi ɓacewa hanya, mimman ittaba hawa, saboda wanda yake ya bi son zuciyarsa, bi ghairi hudan min Allah, ba da wata shari'a daga wajen Allah. Ma'ana kai kana bin shari'a daga wajen Allah, su kuma suna bin son zuciyarsu. Wanda kuma ya fi kowa kaucewa hanya shine wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da wata shari'a daga wajen Allah. Wannan shi ke nuna mana kan cewa babban abin da bawa zai riko da shi shine littafin Allah. Kuma bawa ya ƙoƙari a dukkan al'amuran rayuwa ya dinga gabatar da shiriyar Allah sama da son zuciyarsa, domin son zuciya shi ke kautar da mutum gabanin shiriya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Hakika mutane baya datar da hakika Allah baya datar da mutane wanda suke azzalimi. Allah ya kare.
Allah ƙara farantawa.
Ya.